أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa wanda suke sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna yi wa kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhamdulillah, kamar yadda ‘yan uwa sun ga a sanarwa ko kuma in ce topic wanda za mu yi magana a kansa, wanda wani magana ne ya iso mana a kan su wa'annan 'yan Wahabiya, 'yan Izala, a kan wannan yin makon sahabbai da suka yi, kuma sun yi ikirari a kan wannan maganar, suna tabbatarwa da cewar wannan maganar da namu, ko kuma in ce suna yin wa'insu ta'awilat wanda ya kasance la asla laha, kuma wannan maganganun da suka yi nan ya tabbata da cewar su da kansu ashe ba su san abin da ma suke yi ba. Kuma insha Allahu za mu kunna wannan maganar, za ku ji, kuma za mu yi tambaya akan wannan maganar. Kuma duk wanda ya kasance shi ɗan Izala ya isa akan wannan maganar zai iya yin defending, kuma zai kawo magana ko kuma ce zai kawo dalilai akan wannan maganar da shi malamin su yayi, ma'ana Rijiyar Lemu, shine suka kasance shugabannin a wannan tafiya ta Izala. Bayan an masa tambaya da kuma yadda ya ba da amsa, shin wannan amsar da ya bayar ya yi daidai ko kuma in ce ya yi muwafaƙa da nusus, ko kuma in ce da yadda za mu dogara akan cewar wannan abin da suke yi nan ba bid'a ba ce, kuma me take nufi da wannan maganar da shi da ya yi, kuma mu ma me wani tambaya ne muka yi musu ko kuma in ce muke yi musu akan wannan maganar. Insha Allah duk za ku ji. A damar mu ba yau ba, ba jiya ba muke gaya wa 'yan uwa akan cewar da su gane wa'annan mutanen. Wallahi raina hankalin mutane din suna yi wa mutane ya yi over. Ba za ku sani ba wallahi sai kuna bibiyansu da cewar wa'annan mutane suna raina wa mutane wayo. Ai mu muna da hankali, mu ba jarirai ba ne, mu ba yara ba ne. Kuma mu muna da magabata, muna da salaf. Kuma duk abin da kake yi kasancewar duniya fa take ji, kuma yadda ana maka tambaya kuma kai ma yadda kake fatawa ba da amsa, kowa yana ji fa. Kada a wawantar da hankalin mutane. Don haka wannan shi wanda ya kasance su ne jagorori ko kuma ce jagororin wannan su tafiya ta Izala, da yadda ya ba da magana ko kuma ce yadda ya bayyana wannan shi maganar nasu ko kuma ce wannan abin da suke yi na makon sahabbai, wallahi in ka ji ma cewar wannan amsar da aka yi masa daban, kuma yadda ya sha kwana akan wannan amsar daban. Magana ba magana ta ilimi ba ne, shi ya sa mu ma ba mu kawo dalilai akan wannan maganganun da ya yi ba. Da in ya kawo wa'insu hadisi ko kuma ya ce wa'insu athar, ko da wani aya ce ko wani hadisi ko kuma wani asari na sahabbai, da za mu fito da mu dalilanmu akan wannan maganar. Amma da yake maganar da tambayan da aka yi masa da kuma yadda ya ba da amsa, amsa ce ta akaliya, kuma ta akaliya ma akali ta khida'a, ma'ana ta yi wa mutane dabara da kuma raina hankali mutane, da wannan ne ya ba da amsa. Kada ku ji zafi, ma'ana kada ku 'yan Izala ku ga cewar muna yi wa malamanku wannan maganganun ne, ko kuma ya ce wannan a kamar yadda kuna ɗauka cewar mu muna yi wa malamanku rashin kunya, wallahi ba haka ba ne. Ku sani mu muna yin magana, muna aunawa da yadda suke ba da magana. Yanzu gashi nan an masa amsa akan cewar sun yi mana ƙazafi, ko kuma ce sun siffata mu da cewar 'yan bid'a suna ɗauka wannan maganar na wajen yin makon sahabbai Akan cewar suna danganta tsakanin maulidi akan cewar shi ma ba shi da asali, kamar yadda mu muna da asali a maulidi, muna da asali kuma muna da salaf, muna da salaf akan cewar kuma muna da hadisi wajen tabbatar maka da cewar maulidi muna yi ne akan ka'ida, bisa ka'ida, bisa dalili. Amma da yake ku ne kuka makanta akan wannan dalilan, ku ne kuka makanta. Domin in ku abu in ya kasance direct wanda ma'aiki bai yi ikirari a kansa ba, ku a wajen ku ba addini ba. To mu ba da haka muka ji addini ba. Kuma duk abin da ma'aiki ya yi kuma bai hana ba, mu a wajenmu shine dalili. Ko kuma in ce ai dama mun san cewar akwai wani abu wanda an sani mana a manzara, mana a wajen ganin a cikin shari'a, wanda wannan abun za ka yi istidlali akan wannan shi ka'ida, ko kuma in ce wannan bina'i na wannan abin da kake yi, za ka iya gina a kansa, za ka yi dalili, za ka ajiye dalili. Domin al'ibratu bi hususin lafzi, wajen ibara a wajen tahsisi da lafzi la itib, ko kuma in ce wannan shi lafazi wanda ake yin itibari akan wannan dalilin, za ka iya gina sa akan wannan dalilai kamar yadda malamai na fuqaha'u usulul fiqhi suka bayyana akan wannan maganar. Dan haka mu muna da dalili, muna da ka'ida, muna da nassi akan wannan abubuwan da muke yi, muna da hadisai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wajen bina wa mana wajen gina wannan shi ka'ida da muke yi maulidi. Domin shi kwata-kwata ba a keɓanta ibaratin nassi da kuma isharatin nassi da kuma dalalatin nassi wa iqtida'ihi da kuma al-iqtida'un nass. Domin an san cewa akwai ibaratun nassi, akwai isharatun nassi, akwai dalalatun nassi, akwai al-iqtida'un nassi. Wannan abubuwa guda huɗu da malamai suka gina su a mahangan fiqhi, a mahangan abin a makan abin usulul fiqhi. To wannan muna da ka'ida akan cewar za mu iya gina abubuwan da za mu iya yin shi a cikin nusus. Misali, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka tambaye sa da cewar shin azumin da kake yi na dukkan na ranar Litinin, ma'ana azumi na ranar Litinin nan, me yasa ne ma'aikin Allah kake yi? An tambaye sa da azumi ranar Litinin da kuma ranar Alhamis. Na ranar Litinin ya ce zaka yawmun fihi wulidtu, wannan lokacin da kuke gani ranar Litinin nan a wani lokacin ne aka haife ni, dan gode wa Allah da kuma farin ciki na wannan ranar ne nake yin maulidi, mana nake yin farin ciki da shi. Shine maulid. Mu ajiye kalima ta maulid, ma menene ke take nufi da maulidi? Kalima ta maulid a larabci, kalima ta larabci, luggan larabci shine maulidi ɗin nan. A canza mana ko kuma a fassara mana shi, sai mu zo a cikin wayannan abubuwan da suke yi. Bari kafin mu tafi mu gina wannan maganganun mu, za mu buɗe ko kuma ce za mu kunna abin da shi wannan malamin su da aka yi masa tambaya da yayi da ya ba da amsa kafin mu gina bayananmu a kansa. Ku ji yadda ya ba da magana ko kuma ce ya ba da fatawa akan yin makon sahabbai. Ku ji 'yan uwa.
Lakcoci da suka gabata kwanaki ko mu ce sati da ya wuce a Kano na makon sahabbai, cewa wasu cikin mabiya aƙidu na bid'a suna cewa ina aka samu wani lokaci da ake cewa makon sahabbai da Ahlus sunna har suka ware suke wasu lakcoci, da haka ana so a ji ƙarin bayani.
To, ba dan kayi tambayar ba, ba za mu waiwayi wannan batun da magana ce ta jahilci. Kuma abin da yasa suke waɗannan maganganu.
A nan zan ina da soke shi kaɗan, wai ba don ka tambaya ba, ba za mu waiwaya wayannan maganganu ba domin cewar magana ta jahilci. Fi sabilillahi, akramakallah ya Sheikh, a yi maka tambaya akan matsala na addini ka ce jahilci? Ba mu ma kun sha mana tambaya ba akan yin maulidi, akan cewar ina dalili? Shin wannan damar ku jahilci ne ashe jaman da kake cewar wannan magana ba za mu waiwaya ba saboda jahilci? Ku ji sauran bayani.
Ma'ana tusa ce ta karewa bodari. A aka ce bodari tusa ta kare kuma ai ba magana. Amma an ba haka ba, wannan ai jahilci ne da bata. Na farko dai, mu Ahlus sunna wal jama'a ba mu ware wani mako a cikin shekara muka ce in makon ya zo ba sunan shi makon sahabbai ba, mi wannan ba. Sabanin maulidi da suke buga misali da shi, Shi wani wata aka ware aka ce in watan ya zo shine watan maulidi, za a tare shi kuma za a raka shi. Kaga ta nan mun sha bamban.
Akramakallah, ka bar maganar lokaci, ka bar maganar tahadid na lokaci. Shin ai ana magana ne akan aiwata wannan abin, akan fi'ili, mana akan wannan shi aikin. Ha, yanzu misali mu da muka cewa mu maulidi muke yin sa, yanzu a watan nan ma akwai wanda suke yin maulidi a watan nan. Shin wannan watan ne da wannan watan ne aka haifi ma'aiki? A wannan watan ne aka haifi ma'aiki, ko kuma a waccan wata ta Rabiul Awwal ne aka haifi ma'aiki? In dai wajen taksisi, mana wajen ayyana lokaci ko kuma in ce wata da shi ne kake yin magana, shin watan da muka yi taksisi kuke cewar shin mun tsaya ne akan wannan watan ko kuma muna ci gaba da yin ne farin ciki ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Domin yau ma kusan wa'insu mawalid da dama aka yi sa. To shin wannan maulidi da kake cewar ba a yi taksisi, ko kuma in ce mu mun yi taksisi, ma'ana wannan makon sahabbai kuna ɓuya akan cewar wai bai ku ba ku yi taksisi na lokaci ba. Shin ko da ba ku ce wannan watan da za ku yi ba, ina lokuta da kuke cewar mako kuna ɗaukan lokaci, lokutan da kuke yin ɗaukawa kuke yin sa ɗin ne muke neman dalili. An akan aiki ake magana, ba akan wannan shi taksisi na lokaci ba. Kuma a wajen lokacin in mun zo a wannan ma malam zaka faɗi, saboda in ba a wayansu lokuta ba ba za ku yi wannan abin ba. To me yasa wannan yin aiki din, shin ina ne ina kuka gino akan wannan al'amari? Ku kun ce kuna yin farin ciki ko kuma ce kuna yin tunatarwa akan sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saɓanin na ma'aiki sallallahu alaihi, me yasa ba ku yi na ma'aikin? Ai mu ma mun zauna a wajen wannan maulidin, ko kuma in ce a wannan bagiran da ake yin maulidi, me ake yi? Wasa ake yi ko kuma dariya ake yi? Wannan shine abin da ya kasance kun yi gafula da shi, kun manta da shi. Don haka ya kamata in kuna magana ku yi magana akan dalili nassi, ku ɗauki dalili, domin an san cewar akwai makomar dalili a cikin musulunci. Dole sai kun ma'akhizu adillati shar'i, akwai wajen ɗauka dalilai na shari'a, domin ba ku ne za ku wanke mana dalili ku masa gyaran fuska, ku masa goge, ku ce wannan abin kaza kaza. A koma kamar yadda kuna cewar ku kitabu wa sunna, kitabu wa sunna. Ya kamata mu samu abin da kuke yi ɗin a cikin kitabu wa sunna, ba wai wani gyara ko kuma in ce wani farin fenti ko kuma in ce wani a kwalliya da za ku yi masa ba. A wannan za ku bayyana jahilcin ku ne, wallahi bayyana jahilci. Shi yasa ina jiran wannan shi a Kanawi da sauransu yana kalubalantan kansa da wa'insu mutane. Ni dan Allah gashi nan na fito, in ya isa ya kira lamba na ya tabbatar min wannan abin da suke yi, ina jiransa. Ka tabbatar gashi nan kana gani na, ka fito ina jiranka. Don haka wallahi in dai magana ce ta san rai ko kuma in ce magana ne ta san ba ni na iya, in ba ni na iya, in ba ku ba babu na wani wanda yake da kyau. In naku ne kuna gyara shi, kuna masa farin fenti, in ba ni na iya, to wannan ba za ku fita akan wannan kangin ba. Mu ba za mu taɓa barin ku kuna raina wa mutane wayo ba, ba za mu taɓa bari ba, domin ba ku da asali, ba ku da asali. Law kana khairan, kuna cewa maulidi wai law kana khairan la sabakuna ilaihi. Mu ma wannan makon na sahabbai da kuke yi, law kana khairan la sabakukum ilaihi. Da in dai wannan alkhairi ne, da magabata sun riga ku wajen aiwata yin makon sahabbai. A kawo mana salaf ɗinku. Don haka ba ku da asali, ba ku da asali a cikin wannan abin da kuke yi. Don haka ‘yan uwa, nan gaba za mu kira, za mu buɗe layin kira. Kafin yanzu haka za mu yi raddi ne akan wannan maganganun. Ba mu buɗe layin kira ba, amma insha Allah in mun ba da dama za su kira wa'annan mutanen da muke kalubalantar su. Ku ji abin da yake yin bayani sauran wannan maganganun.
Abu na biyu, abin da yasa aka kira makon da makon sahabbai, saboda mako kwana 7 ne. To an ɗau kwana 5 kullum ana lacca da ta shafi sahabban manzon Allah. To sai aka ce
Malam ya ce wai abin da ake sa, ko kuma in ce abin da ya sa aka sa makon sahabbai, mako wai an san cewar kwana 7 ne, wai an ɗauki a cikin kwana 7 innan kwana 5 ne ana bayyana Girman su sahabbai da sauransu. Shine ai kun ce wannan addini ne ai, ko ba addini ba, ba lada kuke nema ba ne, ko kuma ba yardan Allah kuke nema ba a wannan abin da kuke yi, wannan aikin da kuke yi, shin lada kuke nema da shi na farko? Shin wannan abin da kuke yi yardan Allah, ko kuma in ce yadda ne kuke nema a wajen Allah na biyu? Shin wannan abin da kuke yi nan magabata akwai ne wanda ya kasance a gabanku na biyu? Na uku, in dai wa'annan abubuwan nan a wannan kuke yin gina wajen yin dalili, to muna jiran ku don Allah, muna jiran ku. Wai ba ku isa ku ce mana wai maulidi mun yi taksisi na wata, wannan makon sabai nan ku ba ku yi taksisi na lokaci ko kuma in ce na wata ba. Kawai ne ku kuna yi kun ɗauki ne lokuta guda biyar kuna bayyana girman sahabbai ne. To wannan bayyana ai addini ne, mun san cewa addini ne kuke yi. Kun ɗauki wannan addini kuna koyarwa, kuna karantarwa, kuna tara mutane, kuna tara jama'a, kuna tara musulmai. In ba addini ba, me yasa kuke tarawa? Ba ku malamai ba kuke ce? To in malami ne ko kuma in ce in abin da kuke yin nan addini ne, shine abin da dalili. Inda kai malami ne, da kai malami na Allah ne, kana yin abu dan Allah, dan addini, baka yin khid'a, baka yi wa mutane, kana cikin abin nan, mana baka yin ha'inci. In addini da gaskiya kake yi, da dalili kake, da dalili za ka kawo. Da lokacin da an maka tambayan nan, da za ka ce kaza kaza kaza, gashi salaf ɗina, ga wani kaza, da dalili za ka kawo. Amma kana kwana-kwana malam, kwana-kwanan da kake yin nan me yasa ne? Ka fito mana ka ce karara, eh, abin da muke yin nan ba addini, ko kuma in ce ba magabata sun yi ba, mu muna yi ne don mu nemi albarka, ko kuma in ce don mu yi wa, don mu kadartar wa mutane, mu bayyana wa mutane girman sahabban ma'aiki da kuma yadda suka yi juhudu da kuma yadda suka shimfiɗa ƙoƙarinsu wajen addini. To wannan zaka bayar in dai adalci kake nema. Amma ka yi wa wa'insu mutane kage, ka siffanta na wa'insu mutane akan cewar abin da suke yi su ba addini ba, kai ka gyara naka, ka ce ni mu ba mu ware lokaci, ba mu ware wata ba. Fi sabilillahi malam, abu da in a hankali, shi da hankali kuke ganin nan, wallahi muna da hankali, mu ba jahilai ba, muna da hankali, kuma mu cikakken masu hankali ne. Ba za ba wani dan adam da zai zo ya dan kwantar mana wa'insu maganganu, ya shafa ko kuma ya kwanta wa'insu, ya kwantar da wani harshensa akan cewar ya tabbatar da wannan abin wai gaskiya ko kuma ba gaskiya bane. Don haka in dai kuma gaskiya kuke nema, ba ma bukatan zagi, ba ma bukatan abin nan habaici ko kuma wani zagi ko kuma wani abin nan, dalili muke nema. Kul hatu burhanakum, kamar yadda kuna ce mana law kana khairan la sabaquna ilaihi. Wai in maulidi in alkhairi ne da magabata sun riga mu, to in wannan mako sahabbai shi ma alkhairi ne da magabata sun riga mu. A wannan za mu fassara, domin mu ba ma inkarin abin da kuke yi nan ba musulunci ba, domin mu mun yi ittifaki da cewar in abu na alkhairi in kayi zaka samu lada a wajen Allah. Ba mu yi muku wannan kazafi da cewar wannan abin da kuke yin aikin banza bane. A'a, mu ba mu yi muku wannan zaton ba. Mu mun yi muku zato da cewar za ku samu alkhairi akan wannan abin da kuke. Amma shin wannan abin da kuke yin nan da kuke cewa wa'yansu mutane su suna gina wannan abubuwan da suke yi nan na bid'a da kuma ba addini ba, na kuɗin addinin ina kuka samu na kuɗin dalili? Kuma ku ko ku ɗan izala ko kuma ku ƴan wahabiya, ku kaɗai ne ake muku wahayi ba tare da wa'yansu mutane ba. Raina wayan da kuke yi mutane wallahi yayi yawa. Don haka ku rage dan Allah, ko da kanku za ku tausaya, ku rage. Bari mu ci gaba da abin da yake faɗa, ku ji ƴan uwa.
Aka ce wannan makon makon sa kurin suna ne, amma in kai sunan ne damuwarka, cire sunan. Sunan bai da wani mahimmanci.
To ni ma bari ne maka shelanta, in dai maulidi sunan maulidi ne yake damunka, ni ma ka cire sunan maulidin, ni ma ka cire sunan, ka yi abin da zan yi, ko kuma in ce ka yi wannan farin ciki da samuwar ma'aiki, ka cire sunan maulidin, ko da ba a cikin watan ba, ko a wannan watan ne ka yi farin ciki da ma'aiki, ka cire sunan maulidi, ka ce na yi farin ciki da samuwar ma'aiki, kuma na yabi ma'aiki, kuma na bayyana girmansa da kuma tarihinsa da kuma yadda ya kawo mana addini, yadda ya shimfiɗa mana addini, yadda ya yi gwagwarmaya wajen tabbatar da wannan addini Ya tashi ya tsaya a kafafunsa. To ni ma na baka wannan daman akan cewar maulid, kalimatul maulid imsa, ma'ana ka goge wannan kalima ta maulid din, ko goge sa, ka ɗauki farin cikin, ko kuma in ce ka ɗauki murnan da za ka yi da shi da ma'aiki. Wannan shine nima abin da zan maka wannan adalci akan wannan maganar da kai. Ni ma na ce karka ce maulidi, ka ce farin ciki da samuwan ma'aiki. Wannan makon sahabai ni ma ba zan ce makon sahabai ba, zan ce gwagwarmaya da kuma yadda sahabban ma'aiki sun yi wa addini hidima. Wannan shine tunatarwa. In dai wannan shine adalci a cikin wannan maganar ka wanda zan maka, wannan shine abin da zan celanta maka akan wannan maganar da kai. Bari mu gama maganarsa.
Ai abin da yasa aka ce wannan saboda kuran an ɗau kwanakin ne ana yi. Kwanakin mako guda 7 ne. Duk bahaushen aka ce mai mako guda ya san kwana 7 ne. To abin da aka yi kwana 5 ana yi dan an kira shi mako ba laifi. Da haka ba wai wani abu ne da muka kirkiro muka ce duk shekara.
A nan malam ya yi wani magana kuma ya sake tabbatar da wannan maganarsa da cewar makon sahabbai wajen gina wannan maganarsa a kan cewar in ka ɗauki wannan kwana 5 nan ka yi istidlali, mana ka gina shi, ka gina wannan maganar da cewar kwana 7 nan ka ce makon sahabbai babu wata matsala a kansa kuma ja'izi da sauransu. Mana yana so ya tabbatar da wannan maganar da cewar makon sahabbai nan, kalima ta makon sahabbai yana so ya tabbatar da shi a cikin musulunci. To in dai har kai ma kana so ka tabbatar da wannan makon sahabbai wajen istidlali da kwanaki 5 wajen ka kamantar da shi, mana ka gina shi, ka haɗa shi akan satin, to ni ma bari in gina maka, ko kuma in ce bari in tabbatar maka wata ta Rabiul Awwal, ni ma zan iya gina maka. Zaka ce Rabiul Awwal ila Rabi'u au ila shuhurin ba au ila shuhurin albaqiya, mana zuwa watanni wanda sun saura. In na ce maka Rabi'ul Awwal, ko kuma in ce in na ce maka watan ma'aiki, to na baka nima dama akan dukkan wa'annan watannin za ka yi farin ciki da ma'aiki. Kai ma ka yi istidlali akan cewar kwana 5 nan za ka iya in kira da shi zuwa kwana 10, ka ce ma'ana kwana 7 ka ce makon sahabbai. To ni ma na ce wata na ma'aiki da aka haife shi za ka iya gina a sauran wa'yansu, ma'ana a sauran wata, a sauran watanni za ka iya gina shi ka ce na yi farin ciki da samuwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abu wanda nake so na tabbatar a cikin wannan maganar da malam yayi a kansa. Bari mu ji.
Mun ware saboda kuran an ɗau kwanakin ne ana yi. Kwanakin mako guda 7 ne. Duk bahaushen aka ce mai mako guda ya san kwana 7 ne. To abinda aka yi kwana 5 ana idan an kira shi mako ba laifi. Da haka ba wai wani abu ne da muka kirkiro muka ce duk shekara mun ware wata kaza za mu zo mai makon sahabbai. Sannan kuma da suke kamanta shi da maulidi.
Malam ya yi wani magana ya ce su ba su tabbatar akan sun yi wani ko kuma ce sun cire wani lokaci ko kuma ce wani wata sun yi tahdidi, mana sun ayyana akan cewa ba a wannan watan ba haka suka ɗauka, mana haka suka fassara da wannan maganar da shi wannan shi waye Rijiyar Lemu da yi. To abin da nake so na tabbatar masa a nan shine mu wanda muke yin maulidi, ma'ana waɗanda suke yin maulidi, shin sun tsaya ne da wannan wata na ma'aiki kadai? Sun tsaya ne a cikin watan na Rabiul Awwal, ko kuma suna ci gaba da a sauran watanni? Wannan shine tambayan. Shin sun tsaya ne a cikin Rabiul Awwal, ko kuma suna ta yin wa'yansu a cikin, ma'ana suna ta yin wannan maulidi ne zuwa baqiyatu al-shuhur, ma'ana suna wannan aiwatar da wannan maulidi ne da suwa da wani wata daban? Wannan shine tambayar da zan yi. In dai har ya kasance mu ma ba mu tsaya a watan Rabiul Awwal ba, muna ci gaba da sauran watanni har mu zo kai har mu wuce maulidi, ana yin watan maulidi. Yanzu haka yau inna ma sai na halarce wajen maulidi ana yin sa, ba a daina ba har zuwa bayan watan Ramadan. Akwai wanda na san cewar bayan watan azumi ma yana yin maulidi na ma'aiki, yana farin ciki. To mu ma mun tsaya ne a wannan, ko kuma muna ta ci gaba ne? Don haka wannan maganar shi ma malam baka samu fita a kansa ba, ya kamata ka yi taraju'i akan wannan maganganun da kai, ka kawo mana nassi In ba nasi ka kawo ba, to sunanka kule, ma'ana an jefe ka a gefe, ba a yin itibari a maganganunka. Kai ba abin nan ba, ma'ana kai ba a dustur, ma'ana kai ba wanda za a ɗauki dalili da kai ba. Inda ya kasance maganganunka za a yi itibari da addini, ai addini za a yi sa ne a cikin ra'ayinka, hankalinka daban, addini daban. Domin kai ba hujja ba ne, baka taɓa zama hujja ba. In dai kai hujja ne, to me dalilinka? Kai ba hujja ba, kai muqallid, ma'ana kai wanda kake bi ne. Ya kamata in dai har kana da magabata akan wannan maganar, ka jero mana shi. Amma in ba haka ba, wai ka ce kaza kaza kaza, wannan ba magana ba ne don Allah, wannan ba magana ba ne don Allah. Bari mu ci gaba da wani abin da ya faɗa.
To su ya nuna ma ba san me maulidi ba. Shi maulidi ai ana yi ne dan tuna ranar haihuwar annabi, kamar yadda suke cewa ko. To mu wani sahabi muka ce za mu tuna ranar haihuwar shi? Babu. Su gaya mana sahabin da aka haifa a makon, a wannan tsawon makon, wani sahabi ne kuma ya zama kuma mun zauna mun yi maulidin shi. To duk wannan kama kama ne na dan bidi'a, kuma shi dama dan bidi'a haka yake, komai ya rarumo.
Wannan sauran gaban yana yin zagi ne, kuma yana siffanta mu da bid'a da sauransu. Wannan ya rage gare sa. Amma ya yi magana akan cewar wai mu muna yi ne don haihuwa ga ma'aiki, su ba wai tuna haihuwa. Ai abubuwa guda biyu, abu biyu ne a nan ya faru. Shine mu mun ce muna tuna, muna farin ciki da samuwar ma'aiki, kuma muna bayyana darajarsa, kuma muna bayyana tarihinsa da sauran abubuwan da ya kasance ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Allah ya hassasa shi da shi. Su sun ce suna bayyana girman sahabbai, suna bayyana a me abun bambanci a cikin wannan aikin, me abun bambanci? Bambancin nake neman bambanci. Mu muna yi da haifo ma'aiki, ku kuna yin farin ciki da yadda sahabbai suka yi wa addini hidima da sauransu. Abun guda biyu fa, wa'annan abubuwan ba ku da amsa fa akan sa malam. In dai akwai dalili, in dai akwai gabata magabatanka akan wannan maganganun da kake yi, shine abin da ake buƙata. Don haka a yan uwa, wannan shine ƙarshen abin da ya faɗa akan wannan maganganunsa. Babu wata aya, babu wata hadisi, babu wata athari, babu wata ijma'i, babu wata magana na salafus salih, babu inda ya ɗaura akan wannan maganar da ya kawai yayi magana, yayi tasuniyansa, yayi abin da ya ga dama a cikin wannan maganar da yayi. Shi yasa mu abin da muke gaya ma, ko kuma in ce mu abin da muke gaya wa duniya shine a wa'annan mutanen da kuke ganin nan in bayi na iya, ma'ana in mu ne muka sani, wanda in ba mu ba babu na wani yake da kirki ko kuma in ce yana da kyau. To wannan ba su isa ba, su ba annabi ba. Allah bai tura su a wannan al'umma su zama annabi, ko kuma in ce bai tura su su zo su yi alƙalanci ta yadda suke so ba. Don haka su yi wa nasu gyara, su yi wa nasu kwaskwarima, ba zai iya taɓa karɓan su a wannan maganar ba in dai suna da gabata. Shine kamar yadda su suna cewa a kawo magabata akan wannan maganar, a kawo magabata akan wannan. To anan wannan shine maganganun da ya yi a cikin wannan maganganunsa da ya tufka da warwara, da kuma yadda ya tanakudat. Wannan tanakudin nasa wallahi ko jahili in ya faɗa to wannan shine matsayinsa. Amma shi malami yadda suke ganinsa dokta ana ta abin nan nasa kuma ya fito ya yi wayannan maganganun, kunya ne a gare sa. Kuma wannan maganar ba shi ne ya dace ya faɗe sa ba, sai dai jahilansu irin almajiransu ne ya kamata su faɗi wayannan maganganun. Don haka yan uwa, a nan shine ƙarshen raddin da zan masa, don ba da ilimi ba ne shi yasa ban kawo ko kuma in ce ban kalubalanci abubuwan da ya yi a cikin wannan maganganun da ba. Shi ma ya yi ne ɗan zaƙin baki, ma'ana ya shimfiɗa wannan magana ne da ra'ayinsa. Mu ma mun bayyana masa wannan ra'ayinsa ɗin maglul, ma'ana wannan ra'ayin nasa ɗin a jefe take, wannan ra'ayin nasa a jefe take, babu wata hujja akan wannan maganganun da sai Wannan maganar sa ɗin nan ba ta taɓa ɗaukuwa in dai ba wanda ya kasance jahili ko kuma ya ce wanda bai san abin da yake yi ba. Mu mun san abin da muke yi. Don haka in wa za ku kira wanda yake da wani tahaddi akan wannan maganganun da muka yi, ko kuma wanda yake so ya kalubalance sa, ko kuma wanda yake so ya kwato sa a cikin wannan maganganun da yayi, ina jiran sa. Dan Allah ku kira, ku kira kuma wanda yake so tambaya. Masha Allah. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana? Masha Allah, lafiya kalau. Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Wallahi sunana Abba Abubakar Ali, ina kira daga ƙasar Libya.
Na'am, na'am, na'am.
Wallahi ya ce wayannan mutane a kullum sun siyasantar da addini, kuma da addini kamar siyasa, duk wanda kamar ba a cikin jam'iyyarsu, duk wani abin da zai yi kawai ba daidai ba ne, bid'a ne, kafirci. Su a kullum su suna ganin kowa bai san addini ba, su kaɗai suka san addini.
Na'am.
To bayyanar irinsa a wannan lokaci ba ƙaramin alkhairi ba ne, musamman a cikin tafiyar mu ta ɗariƙar Tijjaniya.
Na'am.
Allah Ubangiji ya saka alkhairi, kuma Allah Ubangiji ya ƙara
Masha Allah. Amin ya rabbi, amin ya rabbi. Na gode ƙwarai da gaske, Allah ya saka. Masha Allah. Jazakumullahu khairan. Dan uwa yayi ya kira, yayi sokaci, yayi bayani akan cewar in ba su nasu ba, wanda suke ganin da cewar in ba su yan kungiyansu ko kuma in ce yan gayyansu ba, ko kuma in ce in abin wannan al'amarin da ake yi ba nasu ba, suna miyar da sun miyar da shi, sun siyatantar da shi, ba su buƙata. To wannan dole wajibi ne mu bayyana wa duniya akan wannan abin da suke yi, ko kuma in ce wannan kan abin da suke yin nan ba abin nan ba ne, ko kuma in ce ba inda ya dace mu ajiye su akan addini ba. Dole sai mun fita mun bayyana wannan abubuwan da mu suke yin nan ba su alakantu da musulunci ko kuma in ce da addini ba. Don haka wannan ma a ka ce ni in ba nawa ba babu na wani, wannan ma haramun ne a musulunci. In ba nawa ba babu na wani wanda yake da kyau a musulunci ma wannan haramun ne. A musulunci ma mutum in ya ce in ba nawa ba babu na wani wanda yake da kyau, ko wannan a musulunci ma haramun ne. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Hello?
Wa ke magana? Wa ke magana?
Algaba ta malam, kana magana da Sani daga nan jihar Jigawa.
Masha Allah, Sani daga Jigawa. Wai tambaya ɗin uwa.
Masha Allah. Ba tambaya ba ce, dan wani abu zan ma gyara guda ɗaya malam, ka gane?
Na'am.
Heading ɗin da ka rubuta akan cewa Dr. Sani Rabiu Rijiyar Lemo, to ba Dr. Sani Rabiu ba ne.
Okay, Dr. Waye?
Dr. Kanin Dr. Sani ne.
Okay, kaninsa ne?
Yawwa, kaninsa ne, ba Dr. Sani ba ne.
Okay.
Yawwa, shaidan ɗin ba Dr. Sani ba ne, ba shi ya magana ba.
Shi waye wannan?
Yawwa, kaninsa ne, Dr. Muhammad ne, ba Dr. Muhammad.
Okay, insha Allah in na sauka zan gyara sunan, yanzu zan gyara insha Allah in na sauka.
Yawwa, ba shi ba ne, saboda kaga shi yanzu ka shiga hakkinsa, ka ɗauko abin da ba shi ya faɗa ba, kayan mutane highlighting.
Rashin tantance sunan, a tura mun sunan a comment, in na tashi sai in tsaya insha Allah.
Yawwa, ka duba sai ka gyara.
To jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Masha Allah. Yan uwa, ina neman afuwa akan rashin tantance sunan da aka tura mana wanda muka sani. Insha Allah muna tashi za mu gyara sunan insha Allah, alfarma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh sayyidi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah dan uwa.
Sunana Bashir Awal Sayyidi, ina kiran ku daga Katsina State, Dandume Local Government.
To shikenan malam, kuna lafiya?
Lafiya lauya, Maiduguri.
Alhamdulillah, lafiya ƙalau. Wani tambaya dan uwa?
Dama mun kira mai fatan alhairi ne.
Masha Allah, kai mun gode.
Kuma muna so abin da mutane ya kamata su gane. Mutanen nan Allah ne ya jarabce su.
Na'am, na'am.
Sun daɗe suna suka maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Suna cewa a kawo musu aya da hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi.
Na'am, na'am.
Kuma musamman shi Wannan shehin su ya zo ya ce Ibn Taymiyyah ya ce ai maulidi, ya kawo hujja, ya ta karyatawa.
Na'am.
To sai Allah ya jarabce su yau su suka zo suka gabatar da makon sahabbai.
Na'am, na'am.
To ba surutu zai yi ba.
Na'am.
Kamar shi yanda ka ce dakta ne da yake tinkawa da dakta, ya san muhimmancin ilimi a jami'a, hujja ake so ka kawo ta tabbatarwa.
Na'am.
Amma a tambaye shi ya faɗi da baki, waye shi?
Wallahi.
Waye san shi a cikin kayan miya? A addinin musulunci waye san shi?
Na'am, na'am.
Ai zai kawo annabi ko Allah ko annabi ko sahabbai.
Na'am, na'am.
Su muke nema su kawo mana, su kawo mana magabata da suka yi makon sahabbai.
Na'am, na'am, na'am.
Yawa, in ko ba su da shi to su haƙuri da Allah. In mutum ya gane ya kuskure, ya fito ya karɓi kuskuren shi. Addinin nan ba siyasa ba ne.
Ƙwarai da gaske.
Kuma duk abin da mutum yake ɓoyewa yau a duniya akwai gobe lahira.
Na'am, na'am.
Su ji tsoron Allah.
Ƙwarai da gaske, na'am.
Kuma mabiya wallahi su shiga taitayin su wanda ake gora kansu.
Na'am, na'am.
Mutum sun yi shekara da shekaru suna suka maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau Allah ya jarabce su.
Na'am.
Da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai waye wani cikin su?
Wallahi, na'am.
To shine sai dai a wayo wa mutane kai, mabiyansu su gane wa'annan mutanen ba Allah ba ne a gaban su.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi in Allah ne a gaban su za su gane kuskuren da suka yi. Shi musamman Dr. Ahmed, ka duba maganan da ya, amma suka soki Dr. Ahmed. To Dr. Ahmed Allah ya mai rasuwa, yau ga su Allah ya kunyata su, to su ji tsoron Allah. Shi ne sai dai abin da muke roƙo a gare ku, mutane mabiyan su su gane.
Masha Allah.
Wallahi soyayya ne ta sa ake hitowa ake gaya mutane gaskiya. Amma an ba da haka mai romu da su.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Soyayya shine wajibi ne kuma a gaya musu gaskiya. Wanda ake gaya ma su tsaya su natsu su gani, su auna maganan nan guda biyu. Shi dai duk hujjojin da ya kawo ba aya ba hadisi, ra'ayin kan shi ya kawo molanka. To in kuma shi hujja ne a addinin musulunci, to ya gaya mana waye naɗa shi daga yau.
To kaji.
Eh, shi muke nema a roƙe su da Allah ta in shi hujja ne a addinin musulunci, to waye naɗa shi? Annabi ne ya naɗa shi? To da Allah muna son wannan, in ko ba hujja ba ne to ka mana aya da hadisi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ko ra'ayin magabata wanda suka gabata sahabbai.
Na'am, na'am.
To shi muke roƙo sai dai Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Khairan.
Allah ya saka da alheri.
Ƙwarai da gaske, Allah ya saka.
Muna ziyara gurin Sayyidi Sheikh Shatima, da Allah isan mana da gaisuwa shi gurin mu. Muna buƙatar addu'o'in ku da Allah sayyidi.
Barakallah, la bas insha Allah, jazakumullahu khairan. Masha Allah, mun gode, Allah ya saka. Alhamdulillah, dan uwa yayi kira, yayi sokaci da dama, kuma wannan maganganun da yayi, alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi. Yayi bayani, kowa ya ji. To muna godiya, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya sa 'yan uwa da dama sun gane abin da ake yi magana da shi. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam. Wa ke magana? Wa ke magana? Yana ga network ɗin baya ji. Don haka Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan ɗan uwa ya yi bayani da dama, muna godiya, jazakallahu khairan. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ya Maulana, an wuni lafiya?
Lafiya kalau dan uwa.
Na da ya ƙoƙari.
Masha Allah, alhamdulillah.
A ci gaba da abin da ake ana yin daidai, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara gudunmawa.
Muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi.
A ci gaba da ganar da mutane akan abin da ya shige musu.
Amin ya rabbi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah.
Allah ya saka da alkhairi, jazakumullahu Mun gode ƙwarai da gaske, jazakumullahu, amin amin amin.
Tashi lafiya. Tashi lafiya.
Masha Allah. Barakallahu fik. Dan uwa yayi kira shi ba yayi addu'a, yayi mana taliki, Allah ya saka musu alkhairi, jazakumullahu khairan. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Taliki, Allah ya saka musu alkhairi. Jazakumullahu khairan.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Sai ina gaisuwa.
Lafiya kalau dan uwa, wa ke magana?
Masha Allah ya Masha Allah ya jama'a, ya haƙuri.
Alhamdulillah, alhamdulillah dan uwa.
Ya wannan program kuma musamman akan wannan mutanen da suna kushe maulidi, gashi yau Allah ya jarrabce su, kuma mu da muka yi na manzon Allah su kuma su yi na sahabbai.
Na'am. To
To ina masu hankali su auna. In an ce manzon Allah, to in an ce sahabbai, wanne ne ya fi?
Ƙwarai da gaske. Yawwa.
Yanzu idan ce ana yin maulidin sahabbai kuma ana yin maulidin manzon Allah, to wa ina inda zaka jefa?
Na za ka fara tafiya in kai kana son manzo Allah sosai ne kuma
ko sahabban kana so, ai ko su sahabban da kansu ma ai ba za su yarda inda ana ambatan ko kuma yace wajen manzon Allah, farfajiya na manzon Allah da kuma nasu.
Abu na biyu sai di abu na biyu kana ji Sun ga ɗan ɗari
Na'am. Na'am.
Da suka kirkiro wa kansu.
Na'am.
Su ma wani abu dan su samu dan ɗaukaka. Kaga duniya yanzu ta san cewa izala ta haɗu da siyasa, ta zama ta bata addini da komai, sun zama da ko ina na zagin su.
Wallahi.
Shi ne suka zo da suka yi mitin suka ce bari mu kirkiro mu ma wani abu dan ake muna taimakawa. To sun kasa, in sun ce za su yi maulidi kunya ne.
Kwarai da gaske, ashe kun gane su.
Suka kirkiro wani abu mai suna wai makon sahabbai. Ne makon sahabbai ne da ciki?
To
ba suna maganar tarihin su bane. To mu kuma muna kawo siratu rasul, kuma siratu rasul al'azam ba wata sira da take na manzo Allah dan da Qur'ani.
To fa shi ai addini ne.
To abin da muna so da su su sallama su ce maulidi din mai kyau ne kuma su bi mu.
Wallahi wallahi, wannan fa abin da za su karɓa kansu da in sun yi haka sun taimaka wa kansu kuma sun samu shiriya. Me girman kai? Ai ba girman kai, ya kamata a saukar da girman kai fi sabilillah.
Wallahi girman kai ne ba zai bar su ba. To muna cewa ƴan uwa akan masu yin maulidi, in ce musu albishirin ku, albishirin ku, su kara ƙarfin giwa akan su riƙe wannan abu, shine aisali soyayyar manzo Allah. Wancan mutanen da suka samu ba su samu hanyar shigowa ba, sun kirkiro wani abu wai suna wai makon sahabbai. To kun gani, in mutum bai bi maulidi ba to zai je faɗa makon sahabbai. To kuma wannan yana ya fi daraja, wannan ya fi lada, kuma sai shine zai ajiye da hankali shi.
To fa
Assalamu alaikum. Muna gaisuwa ko muna jinjina wa sayyidi.
Allah ya saka muku alkhairi, Allah ya saka muku
muna jin daɗin program na kunnan.
Masha Allah.
Wannan mutane idan ana shiru ana su haka za su dinga bata mutane su
Jazakumullah. Insha Allah ba za
Allah ba ku ƙarfin giwa, ko kun ji su sun ce kul ku fita ku ce musu ka kar ku bar su ko minti ɗaya.
Jazakumullahu khairan, Allah ya saka.
Shirun da ake musu shine kai hatta suna wani abubuwan da sun ga dama a jini.
Wallahi wallahi wallahi, Allah ya saka. Insha Allah ba
mun gode. Ni dan uwan Maiduguri, dan uwan kan a Maiduguri, muna gaisuwa ka cewa Sheikh Shatima muna doctor, muna gaisuwa muna ce masa
to insha Allah, insha Allah zai ji. Jazakumullahu khairan, Allah ya saka muku alkhairi.
Kuma Allah ba ku.
To shikenan, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan. Allah, masha Allah. Alhamdulillah. Yan uwa, dan uwa yayi bayani kuma yayi sokaci akan cewar mu mun yi na ma'aiki, su sun yi na sahabbai. To damun an ce in ka raina sharan masallaci zaka je ka share sakar kasuwa. To wannan shine abin da ya faru. Jazakumullahu khairan. Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa ke magana dan uwa?
Ya sayyidi, kana magana da Hussein Abdullahi daga Jos.
Masha Allah, Hussein Abdullahi daga Jos. Barakallahu fikum.
Na kira ne in muku murna abin da kuke mana, muna jin daɗi.
Masha Allah, masha Allah, mu ma muna jin daɗi da irin sauraron da ake yi.
Suna waye mana da kai.
Masha Allah.
Suna nuna abin da wayan su abin da muke yi ake zagin mu, ake ce annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, manya ba su yi ba.
Na'am.
To ga su wayansu sun kirkiro su a shekara na 2021.
Wallahi.
Su kuma suna yi, ba san waye ce musu su yi ba, ko kuma sabon ne watakila ko wani hadisi da ba a rubuta ba ne su yanzu suka gano shi, to ba mu sani ba. Amma sai ji Allah tambayi mana su ko kuma wannan hadisin yanzu ne da ya fito ba mu sani ba. Za a gaya mana dan da an ce muna bidi'a. To yanzu kuma babban bidi'a muke yi ko karama, ko za su bidi'an ta fita mu, dan dai san annabi mu muke nunawa. Su kuma sun ce san annabi ba kyau, maulidin annabi ba kyau. Amma kuma makon sahabbai yana da kyau. To su ga nuna mana sahabbai da annabi wanne ne fi daraja, sai su dan gaya mana mu sani, su daina wasa da hankalin mu.
Jazakumullahu khairan, Allah ya saka.
Sai dai Allah ya taimaka, Allah ya taimaka, Allah ya kara kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya rabbi, muna godiya, jazakumullahu khairan.
Allah ya ba da lada.
Masha Allah, Allah ya saka. Alhamdulillah. Yan uwa, alhamdulillah, muna godiya duk wayanda suka kira suna ta'aliki, Allah ya saka musu da alkhairi, barakallahu fihim jami'an. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah barakatuh.
Karamakallahu, barka da ƙoƙari.
Barka dai dan uwa.
Da fatan an wuni lafiya.
Lafiya kalau, lafiya kalau, alhamdulillah.
Sunana Ma'azzam Lawan, Rijiyar Lemo bayan kotu.
Mazaunin Libya.
Masha Allah, Mu'azzam daga Libya.
Alhamdulillah, akaramakallahu.
To Allah ya saka muku da alkhairi, ana ta bibiya karatu.
Wallahi muna ta bibiyar karatu, akaramakallahu. Da mu ake farawa, da mu ake tashi.
Allah ya sarki, Allah ya sarki, Allah ya sa mu ma mu samu alkhairin duk abin da muke saurara da kuma muke abin da muke karanta.
Amin ya rabbul izzati. Wannan karatu da ake yi muna fatan alkhairi akan sa.
Na'am.
Da kuma ƙoƙarin wayar da bayan Allah da ake yi.
Na'am, na'am.
Wallahi mutane suna ji kuma suna amfana, kuma suna ƙara gane cewa wayannan bayan Allah ba gaskiya suke nema ba kuma ba gaskiya suke so ba.
To Allah ya shirye su.
Saboda alal akalla idan da a ce gaskiya suke nema suke so, wanda ya zo ya fito ya ce maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam bid'a ne, har Ibn Taymiyyah ga abin da ya faɗa akan maulidi dai suka danne suka nuna ba haka yake nufi ba. Yau kuma ka zo kai tsalle ka zo kana yin makon sahabbai, kuma har ka zo kana cewa wai makon sahabban nan ba maulidi ba ne, to menene? To mu abin da muke cewa akaramakallahu a taƙaice a nan shine idan har suna cewa maulidi bid'a ne wa kullu bid'atin dalala, to shi kuma makon sahabbai wani annabin ne ya ce a yi, kuma a wani zamani aka fara yin sa? Kamar yadda kai wannan dogon bayanin akaramakallahu.
Na'am, na'am.
Kaga duk mai hankali, duk mai bibiyar su, kuma wanda Allah yake nufi ya isa ya gane cewa wayannan mutanen ba Allah suke so ba, ra'ayinsu shine Ibn Taymiyyah abin da ya zo da shi da ɗalibansa shi suke bi, abin da kuma bai yarda da shi ba to ko su ma ba su yarda da shi ba. Kaga sun mai da shi annabi kenan. Dan haka mu annabi shi Allah ya aiko mana, qala Allahu qala Rasulullahi. Dan haka sai kuma abin da manyan bayan Allah suka zo da shi wanda aka duba, kuma dama sun faɗa littafin sa akaramakallahu cewa da abin da aka duba aka ba mai kyau ba ne to a ƙyale shi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ba abin da za mu ci sai dai mu muku godiya wallahi bisa ga wannan namijin ƙoƙari da kuke yi. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka mana da gaba ɗaya, Allah ya ba mu alkhairi abin da muke yi gaba ɗayan mu.
Amin ya rabbul izzati akaramakallahu. Muna godiya sosai da sosai. Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa.
Mu ma muna ziyara, Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah.
Ya godiya, godiya mara adadi.
Jazakumullahu khairan, barakallahu fikum.
Barakallahu.
Barakallahu fikum jami'an. Masha Allah, alhamdulillah. Yan uwa suna kira suna ta'aliki, Allah ya saka musu alkhairi. Kuma duk maganganu ne na yawanci ɗaya, to ana saurara yan uwa, alhamdulillah, jazakumullahu khairan, barakallahu fikum jami'an. Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullah.
Akaramakallah, barka da warhaka, ya ijtihadi?
Alhamdulillah dan uwa, alhamdulillah.
Masha Allah. Na ji malam ya magana kan makon sahabbai da malamai na suke yi. Kin nace bari in kira dan
Masha Allah, masha Allah, kai na ji daɗin zuwanka, Allah ya saka.
Masha Allah. Nace bambanci tsakanin makon sahabbai da maulidi fa akwai bambanci kamar yadda ka ji yadda malamin mu ya faɗa.
A kai ne zaka bambanta mun tunda kai ne kana kalubalanta.
Yawwa, bambanci na ɗaya shine kaga makon sahabbai da ake yi, kaga muna da malamai akalla waɗanda suke zuwa wani wajen sun fi kusan mutum 10. Ba mu taɓa ambatan ɗaya daga cikin su ce yau makon sahabbai na Dr. Sani Rijiyar Lemu ba. Ba mu taɓa ce makon sahabbai na marigayi Sheikh Jafar ba. Amma yanzu misali a maulidi da kuke yi, kun ce maulidin manzala sallallahu alaihi wasallam ba? Yanzu a cikin maulidin da ake yi akwai maulidi na Shehu Ibrahim Inyass, akwai shehu maulidi na wane, akwai maulidi na wane, akwai maulidi na wane. Ko ba a yin wannan? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma yanzu a maulidi da muka sani wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yayi wa kansa, maulidin da yayi wa kansa fa na azumi ne fa, da aka tambaye sa me yasa yake azumin Litinin da Alhamis, yake saboda gashi gashi saboda a haife shi ranar Litinin da sauransu. To amma yanzu wanda kuke yi din a yanzu ba fa azumin ake yi ba fa. Ko azumi kuke yi a wajen
Ka gama tambaya ne?
Eh.
To alhamdulillah, na ji wannan bayanan naka. Mahallu shahid abin da muka zauna da shi shine ai an yi makon sahabbai ko?
Eh.
To makon sahabban me ma'anansa, me isnadinsa?
Abin da yasa ake makon sahabbai shine idan ka lura wannan makon sahabbai ma musamman ma ba a yin shi ma ko ina sai a Kano.
To ko da so ɗaya ne fa, ba ko a Kano ba, kana ji ko? Ina
Saurare ni mana. Ana yin shi ne a Kano. Kuma in ka lura an fi wa'insu mutane da suke fakewa, misali ku kuna kore su a cikin ku, mu kuma muna ganin su kamar tare suke da ku, wanda suke cin mutuncin sahabban manzon Allah da sauransu a Kano. To kaga
Shi yasa aka kafa wannan cibiyar a Kano. Baka taba jin shi an yi a Maiduguri ko an yi a Bauchi ko an yi a wani waje ba. Kuma duk abin da ake faɗa ana faɗa ne saboda waɗanda ake ƙoƙarin rusa martaban sahabbai a wajensu su gane cewa fa wa'innan masu aikata irin wannan abun, ku in sun zo za su ce su yan ɗarika ne, ku kuma ku taɓa fitowa kun barranta da cewa ba su ba ne ba. Shi yasa mu muka ce to tunda ku ba ku iya fitowa ku barranta da wa'innan mutanen, mu bari mu zo mu riƙa haska wa yara ƙanana da wa'inda kwakwalansu bai gama ɗaukan wa'insu abubuwa na abu da ya shafi irin wa'innan abun ba, mu riƙa haska musu abin da muhimmancin sabon manzan Allah. Shi yasa ake yin makon sahabbai, nuna wa wa'inda kwakwalwansu bai kai wannan wajen ba, shine yasa muke yin makon sahabbai. Yanzu kamar kaga yanzu ka lura a Kano an kama mutane kusan
A mun sani, mun ji abubuwan, kana ji ko?
Saboda wa'innan madakalar da ake yi, shi yasa aka kafa cibiyar a Kano.
Kana ji ko dan uwa, in dai kai mai tsoron Allah kuma kana yin adalci ba tare da ka ce ni ina yin izala ko kuma ina yin wahabiya da sauransu, fi sabilillahi bayyana girman ma'aiki ko kuma tabbata a cewa mutane ha akwai wanda suke zagin ma'aiki, in dai zagin sahabbai ne kuma kuke yin istidlali, mana kuke yin hujjan ku akan ku bayyana wa mutane ko kuma ku wayar da kan mutane akan cewar wajen zagin sahabbai da sauransu. To mu da kanmu ma in mun zauna a wajen maulidin, shin me ake yi a wajen maulidi? Yabon annabi, ana bayyana girman annabi, ana bayyana yadda Allah ya fifita annabi, kuma yadda su'ul adam, ma'ana wajen yi wa ma'aiki rashin ladabi, kamar yadda wa'yansu mutane su ma suna zagin ma'aiki, suna yi wa ma'aiki wata siffa, suna siffanta da shi. In dai wannan ne shi ma ne da shi ne kuka yi istidlali, to mu ma wa'annan abubuwan ire-irensa ake yin sa a wajen maulidi. Kuma dan uwa, abin da nake buƙata da kai, mu muna magana ne akan hujja, akan ka'ida, ba wai muna magana ne wai akan ka saya tukun. Ai aiki ake buƙata, ba wai a da shi asali abin da yake buƙata ba. A yin ka saya, ka saya, ka saya, ka saya mana. Bambancin ai shine misali bambanci mu maulidi kuka ce haifuwar ma'aiki. Ka saya, ka saya malam. Yanzu ba ka ce kuna yin mako sahabbai don ku bayyana wa mutane girman sahabbai, yadda zagin su yana da illa a cikin maina nas ba? Eh, ba wannan shine dalili ba?
Eh.
To wannan in shine dalili da kuke yi, tunda har ba ku da dalili a cikin Qur'ani da hadisi ake yi ko kuma zagin ma'aiki ne.
Yanzu misali ya halatta da ni da kai a matsayin mu da muke ƙungiya daban-daban, ya halatta idan muka kaɗe ta a wani waje, ni da kai sai muka ga ana yin wani barna, ya halatta mu zo mu zauna da kai. Idan misali wannan barnan za mu iya kawo shawarwari, in muka zauna a wani waje za mu riƙa hannunka mai sanda wa mutane. Ya halatta ni da kai mu zo mu zauna mu riƙa, ni da kai mu zo mu zauna mu sa lokaci mu ce bayan sallar azhar da jama'a ku zo za mu riƙa faɗakar da ku game da abu kaza da ake yi da abu kaza da ake yanzu misali kaman mashin a waya da ake a garin nan yanzu haka, kana tafiya a waya akan mashi, akan kana tafiya bakin kwalta, za a zo a warci waya a hannunka. Sai muka zo muka kafa kwamiti, muka zo muka zauna muna faɗakar da mutane, jama'a misali ba misali nake ma jama'a ku daina tafiya kuna waya a bakin hanya saboda ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa, ga abin da yake faruwa. Idan muka zo muka zauna muka yi haka, mun taimaki al'umma ko ba mu taimaki al'umma ba?
Kai kun taimaki al'umma, kun yi abu mai kyau kuma za ku samu lada. Shine yadda mu ma muna yin maulidi, muna sa wa zukatan mutane, zukatan yara da cewar soyayyen ma'aiki fa babu wani abin da ya kai sa, kuma a shagalantar da duk abu wanda ya kasance in ba na ma'aiki ba. Kuma wannan abin da kuna yi, mu ba mu da ka saya yan uwa dan uwa, abin da nake so na tabbatar, ni ba mu muku tuhuman da cewar wannan abin da kuka yi ba shi da kaza kaza. A mu muka ce tunda kuna mana tuhuman wajen cewar maulidi ba shi da addini, ba shi da asali, wannan abin da ake yi ma shi ma in asali ne shi ayi, domin mu ma muna ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum ala salasi khisalin hubbu nabiyikum, ya ce da farko ya ce san ma'aikinku, da kuma ya ce san sahabbansa, sai ya ce wa hubbu wa qira'atil qur'an. To in dai koyarwa yara a cikin tarbiyyarsu da farko san ma'aiki ne, to in a wajen maulidin san ma'aiki shine yake tara mutane, to wannan bai kasance dalili wajen tabbatarwa wannan haka ba. Kuma wannan
guda ɗaya. A wajen makon sabai ka taba ganin mace a wajen?
A wajen maulidi, dan Allahnka, dan annabinka, ka taba gani na wani wata mace a cikin tsakiyar maulidi, a cikin maulidi na Shehu Dahiru Bauchi ko na wani maulidi na wani shehi?
Ga nan maulidin da ake yi a nan garin Maiduguri, wallahi mata suna zuwa, maza suna zuwa.
Ina ka gan su mata?
Amma a makon sahabbai, a makon na jinka.
Ka saya, ka za su ka saya, ka cewar ka saya, ka saya, ka san cewar abin da kake yi na malam za ka furta shi a gaban Allah ko ba za ka ba wa Allah amsa fi sabilillah.
Ni abin da nake so da kai,
Ka saya, ka saya. Yanzu misali sallan idi mata suna tafiya, namiji suna tafiya, shin sun haɗu ne a waje ɗaya suna yi?
Ni yanzu ka amsa mun, mata suna zuwa ko ba sa zuwa, shine kawai abin da nake so da kai.
A'a, su zo mana, in sun zo cikin mazaje ne za su je su zauna, ko kuma a kujerar za su je su zauna?
Yauwa, ana kunna kiɗa a wajen maulidi ko ba a kunna kiɗa? Ana kunna kiɗa a wajen makon sahabbai ko ba a kunnawa?
Wannan abun ba zai karbe ka ba. Kunna kiɗa yanzu a'a, a'a, bambanci shine bambancin kiɗa ɗin a wani waje wajen maulidi ne ake kunna kiɗa ka gaji ka ji.
A'a, bambanci ba, bambanci kake nema fa. Yanzu ka min alkawari duk inda na ga ana maulidi in kira ka in zo, ba a kawo sifika a kunna.
A sa
In kira ka a kunna kiɗa ana yabon manzo Allah, kuma kiɗa yana tashi a wajen, ya halatta a kunna kiɗa ana yabon manzo Allah?
a'a, in dai maganar kiɗa da kuma na yabon manzo Allah shi ma matsala ce daban wanda za mu ka saya to, ka saya, ka saya.
A'a, yawwa, alhamdulillah.
Maganan kiɗa da ma'aiki nan baka isa ka ce min wannan abin haramun ko kuma in ce wannan ba musulunci da sauransu ba. In dai akan wannan gabar ne shi ma zan iya tattauna da kai ko a wani mahalli. Misali mu abin da muke ka saya, ka saya, mu abin da muke magana a kansa, in dai kai kana da cikin hankali, kana cikin adalci, muna magana ne akan wannan aikin da aka yi na makon sahabbai, ba wai sai ka ce mun ka tsaya, ka saya, ba wani bambanci, ba wani bambanci, tabbatar da wani ka saya.
Jin kiɗa halal ne? Shi bambanci fa kace fa, zaman ka rubuta cewa bambanci, ko ba bambanci kake nema ba?
Ai in ka yi bambanci za ka tabbatar min da wannan abin da aka yi a cikin dalili. Ai yanzu tun dando ka saya, tun ɗazu da kake yin magana ka ta ce ka taɓa ce min ga nasi a Qur'ani, ga nasi a cikin hadisi ne, ka taɓa karanta min wani abu ɗaya ne?
Ai na gaya maka dalili ai. Kai fa kace, kai ka fa kace dalili fa, dalili kake ne, ba bambanci kake nema tsakanin makon sahabbai da maulidi.
To dalilin, ai dalili, a dalilin, a shin dalili, shin a shin ka saya, ka saya, ka saya, ka saya tukun,
Shin na ce maka bambanci shine ba a yin shi a ko'ina sai a Kano, ko ba kowane ma mako ake yi ba, ko ba a ambata sunan wani malamin izala a ce yau makon sahabbai na wane, kamar yadda ku kuke.
ka saya. Ma'akhizu adillati shar'i din shin minan nususi ne ko aminal ashkhas? Ma'ana wajen ɗaukan dalili na shari'a a cikin nassin nusus na alkur'ani da hadisi ne, ko kuma a wa'insu mutane, ko kuma wa'insu haɗuwa da mutane ne? Yanzu mu fa muna magana ne akan nassi, ba wai ka ce min wa'insu mutane suna zagin sahabbai, suna cin mutuncin sahabbai, don haka a cikin Kano ka saya, ka saya, a ka saya dan uwa, ka saya dan uwa.
Ni yanzu abin da nake so da kai akar makalla.
Kana ce ana yin Kano da wajen kasafi da sahabban ma'aiki da sauransu, da wannan ne ka ce za a yi dare, ka tsaya, za a wannan ne an ajiye wannan makon sahabbai da ake yi.
Kuka ake makon sahabbai.
Kuma na ce maka in dai wannan ne kuna cewa shine dalili wajen tabbatar da makon sahabbai, mu ma muka ce maulidi muna koyar da son ma'aiki da kuma bayyana girman ma'aiki da sauransu, sai kai kwana ka ce wai ka saya, ka saya, ka saya, ka saya.
Shi a yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nashi fa ba haka yi ba fa.
Yanzu makon sahabbai din wani sahabi yayi ne? Mun magana a cikin hankali ne ai.
Shi da naka maka misali wajen barna da ake kawowa a cikin muta.
Ba wani misali, ba wata misali, ba wata, a'a, ba wata misali.
Yanzu aka maka Allah, abin da nake so da kai ba, abin da nake so da kai ba, abin da nake so da kai ba, wallahi tallahi yadda kuke ƙoƙari wajen fahimtar da al'umma dai, abin da nake so da kai, kayi bayani, mabiyanka sun ji, na yi bayani, ɗan izala sun ji, kowa mu masu sauraro za mu yi wa junan alƙalanci akan wannan abu kawai shi ne.
Misali eh eh no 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 Masha Allah.
Allah ya saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan. Kai kai. A ‘yan uwa, kun ji yadda muhawara ta gudana a cikin tsakanina da wani dan ba izala. To a kai wannan ta ya zan iya fassara da wannan maganganun sa ne tufka da warwara? A kai dan uwa dai babu mun yi magana duniya ta ji, ba zan maka kazafi abin da kai bayani ba, duniya ta ji kuma duniya ta saurara, ba zan ce ni kaza kaza mun yi da kai ba. Jazakumullahu khairan. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da ya gajiya.
Masha Allah, lafiya kalau. Wa ke magana?
Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa ke magana dan uwa?
Ina kana magana da masoyinku, na ga wannan na program ne ya ɗora wannan lamba, ko ba da ita ce za a same shi ba.
Eh, ni ne mai bayani. Wa ke magana? Na ce wa ke magana?
Muhammad Awal da gaske na Shehu Dahiru Maradi, Niger.
Masha Allah. Wani tambaya ɗan uwa?
To, tambayar da ke da kwai ita ce, muna murna da farin ciki da jin daɗi da annashuwa game da kaiwa da kawo da kuke yi a cikin ƙoƙarin wayar ma mutane hankali akan wannan addini namu da ake kaiwa ana kawowa.
Na'am, na'am, na'am.
Yawa. To shi yasa muke kiran ku kuma wallahi duniya tana fahimtar abin da kuke yi.
Na'am, na'am, na'am.
Duniya tana fahimtar abin da kuke yi.
Masha Allah.
Mu yanzu muna nan Niger, muna da yaƙini inda ka ji farin cikin da iyayenmu ma suke murnar samu.
Na'am.
Kuma sun ce a cigaba da ba da shawara, lalle shi ɗan Izala ba wata hujja da za ka kawo mishi in dai ba kan tsarin da yake ba.
Na'am, na'am.
Duk abin da za ku gaya musu, da Allah ya riga ya sa su kan son zuciya suke.
Na'am, na'am.
To ba za su fahimce ku ba.
Na'am, na'am.
Kuma ba za su bi ku, sai dai ku yi ta ƙoƙari sauran jama'a wanda ba su bi su ba.
Na'am.
A jawo su su fahimci gaskiya.
Na'am, na'am.
Dan har ga Allah, har ga Allah duniya ta shaida cewa yanzu ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani su ne mutanen Allah.
Na'am, na'am, na'am.
Kuma kullum suna kira ne akan abi Allah, abi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duniya ta shaida wannan lokacin da kuka fito nan ne aka toni asirin ayyukansu.
Na'am, na'am.
Saboda kan iyayen mu ai sun yi shiru suna kallon su.
Na'am, na'am, na'am.
Sai ka ne sai ba an su ba ina su fito su musu magana.
Na'am, na'am.
Yanzu ina da sai ka kira, ka yi kira, ka yi kira su zo su zauna da kai, kaga an rasa namiji kai wanda zai zauna da kai.
Na'am, na'am.
Sai da ba za su iya ba.
Na'am, na'am.
To Allah ya ƙara ƙarfafa mana ku. Ni ma na rayu a Barno ne.
Masha Allah, Allah.
Makarantar Ɗankin Lori.
Allah.
Na rayu a Barno makarantar Ɗankin Lori, shi ta kuma muna jin daɗi, muna annashuwa. Yanzu mun dawo nan gida kuma mun ji kana program, shi ta ce bari in kiraye ka in gaishe da kai.
Allahu akbar, na gode dan uwa. Ai kai dan uwa ne kuma yaya ne. To Allah ya saka
maka da alkhairi. Wallahi ana fahimta aikin ku wallahi.
Allah ya saka, muna godiya. Allah ya sa gaskiya ta bayyana.
Duk abin da za ku gaya musu ba su yarda.
Wallahi, wallahi babu komai insha Allah. Ai man yahdihi Allah fala mudilla lah. Duk wanda Allah ya shirye shi babu mai batar da shi, kuma wa man yudlil fala hadiya lah. To duk wanda Allah bai nuna mishi wannan hanyar na hidaya na shirya ba, babu wanda zai iya shirmi, zai iya abin nan nasa. To don haka na gode ƙwarai. Allah ya saka muku alkhairi, Allah ya sa ya tabbatar da mu akan tafarki na sunnan ma'aiki, ya ba mu abubuwan da muke.
Muna isar da gaisuwar mu a shehin mu, Masoyin mu.
Masha Allah. Masha Allah.
Shehu Shatima, Allah ya ƙara masa yarda kuma.
Amin, amin ya rabbi, amin ya rabbi. Jazakumullahu khairan.
Dukkan ayyukansa.
Amin ya rabbi, amin. Allah ya saka da alkhairi.
Da Shehu Al-Miskinu, Allah ya mana.
Radiyallahu anhu, radiyallahu.
Ya ƙara muku, ƙarfafa mana ku.
Amin ya Amin.
Ya ƙara tsayar da ku. Ya ƙara ba ku dama A cikin wannan hanya da muke kanta da wannan aiki na alkhairi.
Amin.
Allah kada ka gajiyar mana da ku. Allah kai ya gajiyar mana da ku.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Ya ƙara ƙarfafa mana ire-iren.
Amin ya rabbi, amin. Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya gaba ɗaya, Allah ya saka da alkhairi.
saka Amin ya rabbi, dan uwa, Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan.
Amin, muna godiya.
Muna godiya, Allah ya saka, Allah ya ba ku lada da abuin. Jazakumullahu khairan. Masha Allah. Jazakumullahu khairan. Yan uwa, ina ga a nan zan tsaya insha Allah. Lokaci yayi, za mu tashi. Muna godiya dan uwa, yanzu yayi kira, yayi bayani. Allah ya saka musu da alkhairi, ya sa a mizanin su, ya ba mu alkhairinsa da kuma falalansa, albarkan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, ina ga a nan zan tsaya. Wannan kiran ɗayan nan zan ɗauka kuma zan tashi insha Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Sayyidi.
Masha Allah, dan uwa.
Wallahi Sayyidi, na kira da in yi farin ciki sosai.
Na'am, na'am, na'am.
Saboda yanzu yadda muka ji wani ya kira.
Na'am, na'am, na'am.
Ko bai fahimci inda aka nufa ba ne, Allahu a'lamu.
Na'am, na'am.
Abinda ake magana, wasu suka ce, suka sa sharuɗa, suka ce kitabu wa sunna ne hujja.
Kitabu wa sunna hujja.
Na'am na'am.
Yanzu yayi ta kwatance kamar yadda ya kwatance na inda za a karɓi kwatancen shi. Mu ma da kwatancen da muka yi sai ya karɓa.
Kwarai kuwa, ai wannan shine farkon abin da na ya shallanta masa.
Eh, amma abin da muke so ya fahimta malam. Ba a duba wani mutum a yanzu a duniyar musulunci. Annabi shine hujja.
Kwarai da gaske.
Sai Alqur'ani. Qur'ani farko sai Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am.
Daga nan sai sahabbai. Abinda muke tambaya duk wani mai ra'ayin izala sun ce maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam abinda yasa ba su yadda a yi shi ba, Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Da maulidi gaskiya ne da Annabi zai yi ko sahabbai za su yi. Mu duk da muna da hujja, shi da kanshi ya kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi azumi. To shine muke so su fahimta, kar ya dogo ya kawo misalai. Ya kawo aya a cikin Alkur'ani da ta ce in lokaci ya yi a yi makon sahabbai. In babu aya mun sauƙaƙe mashi sai ya kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, na'am.
In babu hadisi mun ƙara sauƙaƙe mai, ya samo sahabban da suka ba da umarni cewa a yi. In ba ma na sahabbai a cikin ƙarni na farkon nan, na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, muna so ya samo mana wanda suka yi makon sahabbai. In ya kawo za mu yadda da wannan. Amma in dai babu wa'innan, kar ya zo ya ce wai saboda kaza saboda kaza. Mu ma kamar yadda ya ce saboda wa'innan abubuwan, mu ma muna so mutane da yaran mu su tashi da soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kawai ake maulidi, saboda ƙauna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kauna kawai ta sa muke wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ba dan ƙauna da soyayya kuma a koya ma yara son Annabi su tashi da shi. To shine yasa kamar mu hujjar mu ma ta yi tashi kuma yanda ya wancan abin da sahabbai, mu ma dan haka yasa soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To in haka ne to ya auna mana tambayar mu a gare shi, da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai waye wani ciki? Yawwa, duk wani dan izalan da zai zo abin da muke tambaya kitabu wa sunna muke so aje bana. Yau rana ce ta hujja, kamar yadda suka ce kitabu wa sunna hujja ne, kuma daktan su ya hito, dakta ya hito gaba ɗaya ya gaza kawo aya ko hadisi sai kwatance. To da zai iya sai kare daktan shi.
Wallahi la hawla.
Amma ba su ba aya ba hadisi sai surutu. Allah ya saka da alheri sai di. Ko haka aka tashi.
Allah ya saka.
Yawa, ko alhamdulillah mun gamsu.
Masha Allah, Allah ya saka muku alkhairi.
Yawa, kuma wai Bahaushe na cewa wuya take sa mutum ya ɓoye bayan surukan shi.
Ƙwarai da gaske, alamu ya
To wuya ta sa suna ɓoye bayan suruka.
Babu kawai insha Allah za mu bayyana musu, za mu koya musu hankali insha Allah.
Allah ya taimaka sai dai suna na Bashir Awal.
Bashir, Allah ya saka, Malam Bashir, Allah ya saka, jazakumullahu khairan. Yan uwa ayi mana afuwa, anan zai tashi, muna da wani uzuri kuma lokacin magariba yayi. Ayi mana afuwa yan uwa, anan za mu tashi saboda mun yi alkawari, akwai wanda suke jiran mu, muna so mu yi su ayyuka, don haka muna neman afuwa. Dan uwa, wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Allah ya saka muku alkhairi. Barakallahu fikum. Wa alaikum salam. Lafiya kalau dan uwa, wake magana?
Alhamdulillah, Alhaji Ahmadu ne yake magana daga nan Bolori a Maiduguri.
Masha Allah, Alhaji Ahmadu daga Bolori, Allah ya saka muku alkhairi.
Alhamdulillah, ai akra kalla, ai magana suna kitabu wa sunna, kitabu wa sunna, ai ba su da shi, ai in ba sunna na Ibnu Taymiyya za a kawo ba, ai su ba su da wani sunna ai.
Kwarai da gaske, alamu ya bayyana.
Kame ne suke yi, wallahi tallahi ba su da hujjan komai, kawai sun yi wannan karama ne na wali yayi. Allah ya nuna musu tun shekara da shekaru suna fita suna condemning maulidi haramu, kar ai maulidi haramu, wai ƴan mata suna zuwa mai to abu ai haramu daban, abinda kuma yake sa mutum abu ya zama haramu daban.
To Kwarai da gaske, yanzu in mun cire wayannan abubuwan da suke zargin mu da cewa yana da kyau kenan.
ko ba haka ba haka kalla. Yanzu misalin da nake son baka, yanzu misali wajen maulidi dan ƴan mata suna zuwa shine ya za zai zama maulidi haram.
To in an bari zai zama halal ne?
To wannan shi kuma ai ko a cikin sallah akwai sallah ma, sallan farilan da ana yi nan ma akwai sallan da ake kuma wani abu ya zo ya shigo yana bata sallan, amma bai mayar da sallan haram ba.
Kwarai da gaske.
To wayannan mutanen gaskiya yanzu Allah ya kama su, ba su da wani mafita sai kame kame. To saboda ana mu dama annabi namu ne, sahabbai namu ne.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Abinda malamin mu da iyayen mu tun a ƙananan mu suka koyar mana kenan. Wannan dama su ne suna ta kame kamen su tukuna Allah ya nuna musu karama na Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Su yi haƙuri kawai, gobe shekara mai zuwa su hada har da maulidi don su yi suna
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske, wannan shine. Jazakumullahu khair, Allah ya saka.
Allah ya maka riko da hannunka.
Amin ya rabbi, nagode, nagode, nagode.
Allah ya kiyaye ka da wasu duk sharri sharri na mutane na duniya da wanda suna kallon ka gaba ɗaya na duniya. Allah ya kiyaye ka.
Amin ya rabbi, nagode, Allah ya saka.
Allah ya kiyaye ka, alhamdulillah, nagode
Masha Allah, barakallahu fikum. Alhamdulillah yan uwa, a nan zan tashi insha Allah. Ta'alikat da wayansu yan uwa suka yi, Allah ya saka musu alkhairi. Sun yi ta'alikat kuma sun yi bayanai da dama, yan uwa sun gamsu. Kuma kamar yadda suke cewar kitabu wa sunna, kitabu wa sunna, muna jiran su. Na farko kere, na farko kitabu wa sunna, ina jiran kitabu wa sunna, wannan na farko. Na biyu, gyara kwalliya kaza kaza ba zai karɓe ku ba. In dai kun san cewar biɗa ce, to ku karɓe sa. Kuma yan biɗa, kuma yan biɗa, manya manya yan biɗa ma kuwa. Mu mun yi biɗa na ma'aiki, kun yi biɗa na sahabbai, mu mun fi ku, mu 1-0 ko. To wannan shine ƙarshen magana da zan yi. Don haka yan uwa, anan zan tsaya. Muna roƙon Allah, Allah ya sa wannan albarka na wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya lulluɓe mu, kuma abubuwan da muka yi na kuskure Allah ya gafarta mu, Allah ya ba mu na alkhairi da muka yi na lada, Allah ya datar da mu gaba ɗaya. Wa jazakumullahu khairan jami'an, barakallahu fi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.